Wai an kama, kuna ji na guys, G Fresh Alamin ne ke magana. Wai an kama shugaban 'yan Hisba da mata aure. An kama cakwakiya dai kala kala, cakwakiya dai kala kala. Wai within this week dai gabaki ɗaya abin da ya faru, ba a fi kwana 5 ba, wai shugaban 'yan Hisba na Kano State Board gabaki ɗaya, wai an kama shi, kuma kama ma wai da mata aure. Shi da na ce to wannan ya ce mai Allah ya kara. Kuma su da suke ɗiban 'ya'yan mutane da irin 'yan matan irin ƙannan nan namu da ake ce musu 'yan kwalta, suke ɗiban 'ya'yan mutane in sun fito neman na abincinsu da daddare in the name of wai karuwanci, su 'yan Hisban da suke ɗiban su suna kai su prison. To shi yanzu da aka kama shi, shi ko shi aka gan shi, shi shugaban 'yan Hisban na Kano State gabaki ɗaya yana kwashewa mata aure, yana ɗagogo rago akan mata aure. Shi kuma yanzu so shi sai ka miƙe kai kan shi prison ɗin shi ma ko? Eh mana, sai ya miƙe kai kan shi prison ɗin shi ma. So wani irin nonsense. To wai in banda ma abinku, wai ɗan adam, wai namiji, namiji cikakken namiji za a raba da mace? Kuna ganin zai yiwu? Namiji da mace sinadaran juna ne, bayan da za a yi su rabu. Ni yanzu in ce maka wai ba zan kwanta da mace ba, na ma ƙarya, na ma ƙarya, na ma ƙarya. Me kai ni maka wannan ƙaryar? In ce maka ba na taɓa mace, ya zan gaya maka wannan magana? Ai magana banza ce. Kawai komai dai ana son a yi shi da ilimi da wayewa da nutsuwa, amma namiji sinadarin mace ne, mace sinadarin namiji ce. Mace ba ta isa ta yi rayuwa ba sai da ni, ni ma kuma ban isa rayuwa ba sai da ita. Wannan ba faɗata ba ce ba, ba kuma yi na ba ne ba, a haka Allah ya yi mu. This is just the fact. G Fresh Alamin motherfucker, aka Rikicin Duniya. Thank you so much for all the guys that buying the original album from Mimo 7i, international. We the best that holding it down. Yeah, godiya muke yi, godiya muke, masha Allah. So, cakwakiya ta farko kenan. Cakwakiya kuma wannan karama ce dai, wacce yau wai an tashi a garin Kano yau Monday, 'yan Karota da 'yan abin nan, 'yan adaidaita sahu, 'yan adaidaita sahu, yes. So su 'yan adaidaita sahu akan naira dai 100 ne ake maganar irin wai su dinga ba da naira ɗari ɗari kullum sun fito, su kuma sun ce a'a. To koma dai menene dai akan talaka dai zai kare dai. Yau koma dai menene akan talaka zai kare. Saboda haka mutane ku waye, ku miƙe tsaye, ku tashi ku nemi abu. Amma na san gobe ma kowa zai fito aiki. Yes, kawai ne abu ne na san da ba ku saba ba, ba ku saba ba. Amma irin Lagos ne ma ko wannan aka ce wai dan acaɓa ko dan wannan dan adaidaita sahu ya ba naira 100, ai ƙaramin abu ne wannan, ba wani abu ne ba. So shine maganan gaskiya. Shi me ai an riga an bar in maganan, in zan koma muku wai a ce maganan Allah da aka ce maganan Allah da Annabi, ba ca aka yi aure, aure. Yanzu in na zo da maganan Allah da Annabi, na ce na zo in yi aure. Yanzu ku 'yan mata da kuke kallo na ko kuke ji na, in na fito yanzu na ce miki sadaki a kalandar Musulunci, sadaki ga baki ɗaya ina ga bai wuce 18,500 ba zuwa 20,000 a yanzu magana da nake da ke. To yanzu akwai